إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن الاستنجاء بعزم أو روث، أو تقول بالإضافة باب النهي عن الاستنجاء بعزم أو روث. Babin da ya zo na bayanin an hana a yi tsarki da kashi ko tarosan dabbobi ko ya bushe. Saboda ka'idan annashif ala nashif tahara, amma haza annashif ala al-yabis ala al-yabis tahara, annashif ala nashif tahara, amma haza annashif ala ghairi nashif ma yaqulu tahara, alaysa kadhalik? Misali, wannan najasa ce amma ta bushe, ba abin da ke fita jikinta, sai kuma aka ɗauka aka taba jiki, busasshen jiki, me ke na ya faru? Zai zama najasa? Ba zai taba zama najasa ba. Eh, saboda abubuwan da ke jiya mun tattauna zancen gwanjo, kayan gwanjo da ake sakawa ko? Eh, ina muka kwana? Eh, me yake tsarkaka shi? Me zai sa ya tsarkake? Me zai tsarkake shi? Eh? Eh? Iska da rana. Iska da rana na taba abin da yake fili ne, abin da yake daure fa. Eh? Eh? Azanci ko ana magana ne kan ilimi? Kan ilimi? Eh? Eh, wai ai ba a ga najasan ba, amma ai an san yaqinan tun da kafirai ke amfani da shi. In kafiri yayi bawali ko yayi fitsari yana tsarki, ba haka zai saka wandon shi ba? To wannan akwai yaƙini cikin wannan ko sai an gani? Eh? Ina mana sai an gani? A'a, bai bayyana ba daban, akwai najasa a ciki daban. Za a ce kafir arne kayan da yake sakawa tunda ba a gani ga fitsari ya taba babu fitsari a ciki? Eh? Ko sai an gani? Akwai abin da ake mishi hukunci da aglabin zan. Eh? To shi kenan.
Suna yin biyan buƙata ne ba sa.
To sai me? Ba sa tsarki. To sai me? To mu ce muka yi suna yi suna tsarki? Mustafa, kai sai ka koma kawai ka koyi Hausa ba. Hausa na masa wahala yanzu. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم هو ابن أبي المخارق عن الوليد بن مالك من عبد القيس عن محمد بن قيس مولى سهل بن حنيف، سهل بن حنيف أو هنيف، عن سهل بن حنيف رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له، منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي مسا: أنت رسولي إلى أهل مكة، أنت رسولي إلى أهل مكة، أنا رسول الله إليكم وأنت رسول مني إلى أهل مكة. إن كجي وجه متان مكة ميزاك فدا مسو، فقل كجي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ عليكم السلام، كجي منذ الله ينا غيشيكم، ويأمركم ألا تستنجوا بعزم ولا ببعرة، yana umurtan kada ku yi tsarki da kashi au ba'ara. Ba'ara tarosun dabbobi kenan. Tara ba'ar al-ar'am fi arsatiha Wa ki'ani haka annahu habbu fulfuli, haka Imru'ul Kais ya faɗa. Qala Abu Asim marratan wa yanhaakum aw ya'murukum. Ba'ri tarusun dabba kenan ba'ran. Babu nahyi anil istinja'i bil yamin, babin da ya zo na bayanin kada a yi tsarki da hannun dama, ko da ruwa za a yi ko da hogi. Qala akhbarana Wahab Ibn Jarir wa Yazid ibn Harun wa Abu Nu'aym an Hisham an Yahya an Abdullah ibn Abi Qatada an abihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamassa ahadukum dhakarahu bi yaminihi, kada mutum ya ɗauki hannunsa ya taba al'aurarsa hannun dama, wala ya tamassah bi yaminihi, haka kare ya taba al'aurarsa da hannun dama, kare kuma yayi hoge ko yayi tsarki da hannun dama. Babun al-istinja bil ahjar, babin da ya zo na yin tsarki da hoge. قال حدثنا زكريا بن عدي قال حدثنا ابن المبارك عن ابن عجلان عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي إنما أنا لكم مثل الوالد للولد. إنما أداة حصر وهو إثبات الحكم في المذكور ونفيه عما أداه. إنما أنا لكم، ya ce ni dangane da ku kaman me mislul walidi lil walad, kaman uba ne da ɗa. U'allimukum, ina sanar da ku. Ashe ba dan uba ya ɗauki ɗaya kai makaranta hakkin karantarwa bai sauka kan shi ba, shi ma zai karantar da shi. U'allimukum, ina sanar da ku, ina karantar da ku. Fala tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha, kada ku fuskanci alqibla ko ku ba alqibla baya in za ku je biyan buƙata. Wa idza istatabta fala tastatib bi yaminika, in za ka yi tsarki ko da ruwa ko da hoge kada ka yi da hannun dama, da hannun hagu ake. Wa kana ya'muruna bi thalathati ahjar, ya kasance manzo Allah yana umurtar mu in za mu yi tsarki da hoje mutum ya nemi duwatsu guda uku. Wa yanha anir raws, yana han kar a ɗauki tarosun dabba, war rimma, ar-rimmatu kashi da ya tsufa ya lalace ya diddige. Fa qala Zakariya yani al-izam al-baliya. Babul wani babi li'annahu ata bihi nakra, babun wani babi kuma al-istinja'u bil ma'i, yin tsarki da ruwa. Qala akhbarana Yazid ibn Harun an Shu'ba an Ata ibn Abi Maimuna an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idza dhahaba li hajatihi, shi manzo Allah ya kasance in ya je biyan bukatarsa, ataituhu ana wa ghulamun bi anazati, ataituhu ana الضمير المنفصل كده, وإن على ضمير الرفع المتصل عطفت فافصل بضمير المنفصل اسكن أنت وزوجك الجنة. وغلام بعنزة da kwagiri ko sanda ko kandiri, wa idawatin da mazubin ruwa, fa yatawaddau sai alwala. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة عن أبي معاذ عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الخلاء، منذ الله يفتو daga wajen biyan buƙata, جاء الغلام بإداوة مما إن كان يستنجي به, sai wani yaro ja'a al-gulamu, sai yaron nan ya zo da abin da manzo Allah yake tsarki da shi, ba sai da shi ake kai manzo Allah ya tsarki, yaro shi zai ɗauka. Qala Abu Muhammadin Abu Mu'adh ismuhu Ata ibn Mani'in Abi Maimuna.
قال أخبرنا سعيد بن سليمان عن عباد بن العوام عن حسين بن عبد الرحمن، حسين أو حسين، حسين عبد الرحمن، عن ذر عن المسيب ابن نجبة قال: حدثتني عمتي وكانت تحت حذيفة. عمتي ‘yar uwar mahaifina. Eh? Ba haka ba ne ba? Amma, al'umuma, in aka ce al'am dan uwan mahaifi, amma ‘yar uwar mahaifi, alkhalu dan uwan mahaifiya, alkhala ‘yar uwar mahaifiya, umuma wa fu'ula. Wa kanat tata Huzaifa, ta kasance tana Huzaifa ke aurenta, radiyallahu anhu, anna Huzaifata kana yastanji bil ma'i, Huzaifa ya kasance yana tsarki da ruwa. Babun fi man yamsahu yadahu bit turabi ba'da al istinja'i. Babin da ya zo ya bayani na bayani yake bayanin cewa wanda in ya je yayi biya bukatarsa yayi tsarki, sai zo ya ɗauki hannunsa ya goga a cikin kasa ya wanke hannunsa saboda ya da tsafta da tsarki. Saboda kasa tana ɗauke da sinadarin da yake kankare dauda, yake fitar da dauda. In shi yasa idza walaga alqalbu fi ina ahadikum faghsiluhu sab'a faghsiluhu, ya ce ɗayan wankin a sa kasa a goge. Eh, kasa na da wannan sinadarin da yanzu shi aka maida maimakon kasa sai zama na sabulai ake amfani da su ko. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن أبان بن عبد الله ابن أبي حازم عن مولى لأبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ائتني بوضوء، كاكاو من روان الولاء. الوضوء بفتح الواو ماء الوضوء، الوضوء بضم الواو عملية الوضوء. ثم دخل غيضة، ya ce kamin ruwan alwala, sai shiga cikin tsurkuki matattaran bishiyoyi haka inda ka shiga ba wanda zai ganka. Fa ataituhu bima'in fastanja bihi, sai na kawo masa ruwa sai ya tsarki da ruwan. Thumma masaha yadahu biturabi thumma ghasala yadayhi, sai goge hannunsa da kasa ya wanke hannunsa. Mahallu shahidi ke. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا أبان ابن عبد الله قال حدثني إبراهيم ابن جرير ابن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. إن أكتي مثله نحوه، مثله لفظا ومعنى، نحوه معنى. باب ما يقول إذا خرج من الخلاء. باب اللي زور بيان إن متن يفتو daga banɗaki me zai faɗa, ko wajen biyan bukatarsa me zai faɗa. قال أخبرنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا إسرائيل عن يوسف ابن أبي بردة عن أبيه أن عائشة رضي الله عنها حدثته. إتنا أنا عائشة الله إكارة متى يدى إتتباشي لابادي تتشي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك. Addu'an da ake kenan in aka fito, in an fito daga ban daki sai a ce ghufranak, neman gafaranka ya Allah, ka yafe mana, ka gafarta mana. Babun fisiwaki, wuri da in zaka shiga a ce ka yi addu'a, in ka fito ka nemi gafara, sai ce don ya riga ya samu wurin na da tsafta yanzu ba laifi a yi a cikin ɗaki. To duk tsaftan wajen, duk tsaftan wajen, ka ɗauki waya kai mana, in an gama abinci a aje maka wajen, in ka zo ka ɗauka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Babun fissiwaki, babi da ya zo na bayanin goge baki da asawaki. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا سعيد بن زيد عن شعيب بن الحبحاب عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Aksartu alaikum fi siwak, manzo Allah ce na matsa muku akan asawaki. Ma'ana manzo Allah ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli salati. Shi yasa shine malamai suka samu ka'ida ce al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبد الوارث عن شعيب بن الحبحاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثرت عليكم في السواك. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم به عند كل صلاة. به الكناية الضمير يرجع إلى السواك. قال أبو محمد يعني السواك. باب السواك مطهرة للفم. Babin da ya zo asawaki na wanke baki yana tsabtace baki. قال أخبرنا خالد ابن مخلد هو القطواني قال حدثنا إبراهيم ابن إسماعيل ابن أبي حبيبة قال أخبرني داود ابن الحسين عن القاسم ابن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Yana tsarkake baki yana sa kuma ka samu yardar Ubangiji Allah madaukakin sarki. Eh? Eh, in ayi me? To abin da aka yi nassi akai shine as-siwaku. Alaysa kazalik? Shi kuma sai ce to malam al-furshatu. Alaysa kazalik? As-siwaku hadha ma nassa alayhi. فقال هو الفرشة. طيب كيف نفسر هذا الكلام؟ To annas ya zo kan asawaki. To irin wannan ya zo kuma ya za a yi? Sai a koma asalin mas'alar. Me amfani asawaki din, me ake buƙata? Eh, tsaftace baki. In ba a samu asawaki ba da me? Dan yatsa. To akan haka goge baki ya zai yi kenan ko ba zai ba? Zai. Tunda abin da ake nufi a tsarkake bakin ko? To in kuma ba buroshi ba, magani ne aka kawo zaka sa ka kurkure bakinka sai ya wanke dattin da koma da ke ciki, sai ka zuba tofar ka kurkure bakin da ruwa, shi ma yayi ko bai ba? Yayi. Duk abin da ake nufi a tsabtace baki. Babu siwak inda tahajjudi. Babin da ya zo na amfani da asawaki in ka tashi da daddare zaka yi sallar dare. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zai sallah yana ganawa da mala'iku, yana ta ganawa da mala'iku, wahayi yana sauko mishi, shi yasa da'iman yana buƙata ya zama cikin tsafta. Har ku a masallaci ma aka ce in mutum ya ci albasa ko tafarnuwa ɗanya kada ya shigo a cikin masallaci, saboda yana cutar da bayan Allah da warin bakin shi. Tare da cewa albasa abinci, tafarnuwa halal a ciko, ba haka ba ne ba? To ina ga wanda zai zo da ‘yar shara, ya je ya yi aiki, ya gaji, ya zo in yayi sujada kana kusa da shi sai kaga ka kasa numfashi, shi me ya hukuncinsa shi kuma? Eh? To za a iya hana shi zuwa sahun fari, sahun farko, ko a hana shi shiga masallaci, ko ya za a yi sai dai a ƙyale shi ala tilas? Eh? Ba zai yadda ba? To shi ke. Eh? Babu السواك عند التهجد. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن حسين قال سمعت أبا وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى التهجد يشوس فاه بالسواك. Manzo Allah ya tashi zai sallar dare sai goge bakinsa da asawaki. Babun la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, ba a karɓan sallah sai da alwala. Nassi kenan ko? Za mu ji nassin da ya faɗa sai mu ga bambanci, mai bambanci tsakanin mutum ya manta bai alwala ba ya yi sallah, sai da idan da sallah sai ya tuna, ko kuwa mutum ya ɗauki rigarsa ya sa ya manta akwai najasa a ciki ko bai sani ba, sai da idan da sallah shi ya sani ko aka faɗa masa, me hukunci, me bambanci tsakaninsu ko? Insha Allah. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي المليح عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يقبل الله صلاة بغير طهور. الله بايا كربا صلى سيئن أي الولاء، ولا صدقة من غلول. Haka kuma sadaka da aka yi da kuɗin sata da kuɗin haramun, al-gulul asalin gulul satan kayan yaki, to duk kuɗin haram zai shiga a ciki ko? Babu. To shikenan in ya tara kuɗin haramun ba zai fitar da ba zakka a kansa kenan? In mutum ya tara kuɗin haramun suka kai nisabi, wajibi ne fitar da zakka ko kuwa a'a babu zakka a kan shi? Eh? Eh? Mhm. Mhm. Shi yasa ba zai ba da zakka ba? Zai bayar ko ba zai bayar ba? Ba zai bayar ba? Zai bayar? Eh. Babun miftahu salati at-tuhuru, mabudin sallah tsarki alwala. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل، ابن عقيل أي عقيل، ابن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفتاح الصلاة الطهور. أم فهمت؟ وتحريمها التكبير. Haramcin sallah kuma ka ce Allahu akbar ba magana ba yin wani abu kuma sai an ce assalamu alaikum. An fahimta? Wa tahliluha, halaccin sallah kuma at-taslim. Da zaran ka ce Allahu akbar ba magana ba duk wani abin da baya dace da sallah ba za ka yi ba, har ka je ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In kai sallama to shikenan ya halatta ka sha ruwa, ka ci abinci, ka yi magana, ka yi menene da menene. Babu kam yakfi fil wudu'i min al-ma'i. In mutum zai alwala, gwargwadon ruwa na gwargwadon mai zai ishe shi alwala. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن علي قال حدثنا أبو ريحانة عن سفينة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع. منذ الله ينا الولاد مد النبي كنكو sa'i kuma zai kai ai wanka. Sa'i muddi nawa ke ciki? Guda huɗu ko? Muddi ya isa ai alwala, sa'i kuma ya isa ai wanka. Saboda me? Ya aka yi? Ba zai yi ba ne? Ba zai isa ba? To ya isa kuma ya ce ya danganta, ya danganci mai irin jikin ko irin gashin da ke kan mutum.
Eh. Zai isa. Eh, to. Tare da cewa barnar ruwa fa haramun ne. Wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu. Aka ce manzo Allah ko da mutum na kan bakin teku ne, ya ce ko yana bakin teku ne, gwargwadon abin da zai ishe ka alwala shi zaka yi, in ka ƙara kan haka kai barna. To ka kalli in ka ɗauko cokali zaka wanke bakin famfo, ya ake yi? Sai inda in ka je zaka yi alwala bakin famfo, ya ake yi? Zaka iya kiyaye kanka kai da muddi ko sa'i? To wannan bai zama tafsiri ba, sai istighfari. In ba ga ba wanda zai fita. Eh? Ruwan fiye wata ya kai muddi, to zai isa alwala kenan. In za ka sance in za yadda za a yi ka fahimci cewa kana barna shine duk sa'an da ka shiga za ka yi alwala ka ga an ɗauke ruwa ɗan kaɗan da ke nan ɗin nan, ka ga yadda za ka yi fama har ya ishe ka alwala. Zai isa ko ba zai isa ba? Eh? Saboda babu. Amma in akwai ruwa wannan ya yi kaɗan, so uku shi za ka yi alwala da shi. Sai a buɗe kan famfo a saki. Famfon ma ba za a buɗe kaɗan ba, a buɗe shi a ware, ana alwala ana komai da komai har a gama. To ruwan da kai alwala ɗin nan zai isa wanka fa. To kai tabziri kenan. Kuma shari'a ta ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih. To ya za a yi? Eh? Gashi kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u bil muddi wa yaghtasilu bis sa'i. Kuma alwalansa ta fi taka cika koda da bokiti koda da bambo kai. Dan alwalansa da muddi ɗin nan ba inda shaytan ke da rabo a ci. Kai kuwa in ka ɗauki menene kai, shaytan zai zo ya ce maka, zai zo ya ce maka, saboda tun farko ma bin hanyarsa kai da zaka yi alwala shi ka bi. Ba abin da shaitan ke so ya ga kana fashi da shi, kana saba mishi, to dole sai ya guje ka. Amma har kana shauraren shi daga shakka da menene da menene, duk abin da zaka yi sai ya zo ya yi ma illa a ciki. An fahimta? قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن عبد الله قال سمعت أنسا يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمكوك ويغتسل بخمس مكاكيك. Yana wanka da ruwa gwargwadon muddi, in zai yi wanka ya da ninkinsa guda biyar. وقال أبو حنيفة المكوك المد, وهذا ما رجحه النووي, ويجمع على مكاكيك ومكاكي. Wayannan abubuwa fa duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsarki guda nawa ya koya mana. Duk musulmi ana son ya tsarkake mai gabobin shi da mai kuma da zuciyarsa. Tsarkake gabobi da tsarkake zuciya. Tsarkake gabobi kenan, gashi manzon Allah har shiga ban daki har fita, duk abin da za ka yi ba a inda ya ba abin da ya bari bai faɗa ba. To sai a zo wajen tsarkake zuciya ne manzon Allah zai ƙyale kowa ya zo ya kafa nasa. Tsarkake zuciya da tsarkake gabobi wanne ne fi muhimmanci? Zuciya ita ce tafi muhimmanci. To amma manzon Allah ya zo a zauna ana a ɓata lokaci ana karanta tsarki da alwala da muddi da asawaki da duk wannan tsarki ne na zahiri. To amma tsarki na batini na zuciya Sai manzon Allah ya ƙyale mutane su zo su kafa nasu tsarin nasu abin da zai tsarkake maka zuciya. Wallahi babu abin da zai tsarkake maka zuciya sai abin da manzon Allah ya faɗa maka, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ɗan adam ya kasu, ya ginu ne akan me? Akan gangan jiki da zuciya. Gangan jiki duk abin da yake buƙata shine ka ci abinci mai kyau, ka kwanta wajen iska mai kyau, ka sha abu mai kyau, ka yi kaza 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 kaza. To duk wanda ya koyi likitanci Allah zai hore masa wannan matsalar, ya iya me zai magance ciwon kai, ya za a magance jiki, duk abin da ya danganci jiki. Amma abin da ya danganci zuciya, annabawa kaɗai Allah yake bance su da magance wannan, sallallahu alaihi wasallam. Don an ce wa yas'alunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yasa duk wanda yake son ya fahimci wani abu da ya danganci zuciya ko ma'ana tsarki na batini, wallahi in ya kauce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi kenan. Ga hanyar manzon Allah kana kaucewa ka kama tafiya kenan har halaka, Allah ya kiyaye. Saboda abubuwa ne da hankali ba zai iya gano su ba, shi risala. Risala kuma Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. She zabi fiyayyun bayinsa ya saka su, ya ba su wannan amana na tsarkake. Shine ka tsarkake zahirinka, gashi muna karanta ku, kuma ka tsarkake batininka. To tsarkake batininka da me? Imani. Imani dawa Allah madaukin sarki da manzanninsa da littafansa da ranar lahira da yadda kaza kaza kaza. An fahimta? To wannan imanin shine ƙarfin rayuwanka a cikin duniya. Kada ka taba tsammanin cewa duk abin inda ka kai da ilimi da kokai, akwai abin da kwakwalwarka ba za ta iya ganewa ba. Akwai abin da kwakwalwar ɗan adam ba za ta iya ganewa ba. Kasancewan kwakwalwarka ba ta gane abu ba, baya nuna cewa wannan abu babu shi fa. Ana fahimta? Kasancewan baka san yadda Allah yake ba, baka taba ganin shi ba, sai ka ce babu shi. Eh? Me yasa kai kanka a cikinka akwai abin da Allah ya halicce shi, ka yadda da shi, ka yi imani da shi, amma baka san shi ba, baka taba ganin shi ba. Dukkan mu muna zaune, kowa aka ce mishi mahaukaci, kowa zai faɗa menene? Yana da hankali. Kowa zai ce yana da hankali. Ka taba ganin hankalin? A ina yake? Ya yake? Halitta a jikinka Allah ne ya halicce shi, baka san yadda yake ba kuma ka yadda, sai ka san yadda Allah yake. Halitta a jikinka gaskiya, ko a ce shi mai gaskiya ne, gaskiyan ina take? Cikin kanka take? Kugirjinka, a tumbinka, kafanka, hannunka, fari ne, gaskiyan fara ce, baka ce, yaya take? Ba wanda ya san yadda take, amma kuma kowa ya yadda, ya yaki ne haka al'amari yake. In ya zama na makhluki da Allah ya halicce shi a cikinka, baka taba ganin shi ba, baka taba dandana shi ba, baka taba shinshina shi ba, baka taba, amma ka yadda da haka, kuma sai ka ce kai sai ka gano yadda Allah yake. Duk ran da ka gano yadda Allah yake, to ba Allah ba kenan. Eh, saboda ka kewaye ka gano, to duk abin da kwakwalwarka za ta baka da tunaninka zai baka, Allahu laysa kazalika. An fahimta? To waɗanda suke faɗar wannan tun daga mutanen Annabi Musa, su ne suka ce arinallaha jaharatan hatta nara Allah. Sai to su waɗannan abin da suka yi imani da shi, abin da za a gani, sai an gani, sai yana nan, sai an san kaza da kaza da kaza, in ba haka ba ba za ba. To daga inda aka ɗauko kenan ana tafiya, imani na lala yana ragewa. Sai aka zo aka hadu kuma da kiristanci, su kuma komansu sai zama daban akasin wancan. Dama Yahudawa da gangan suke sabawa Allah, suna kashe malamansu, suna wulaƙanta malamai. Yahudawa kenan. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq Da safe kan yamma sun kashe annabi nawa, da gangan suke yi. Nasara kuma saboda girmamawa suna bautata wa malamansu, suna bautata wa malamansu. Addinin musulunci ya zo ya ce a'a, Yahudawa kuskure ne, Nasara ma kuskure ne, wanne ne daidai? Ya ce a'a, sai ka bi Allah ɗaya, ba lalle sai ka gan shi ba, ba lalle sai ka san yadda yake ba, saboda halittar Allah a jikinka ka yarda da shi, ba ka gan shi ba, ba ka san yadda yake ba, sai ka ce Allah ne, sai ka gano yadda yake. Duk ran da ka gano yadda Allah yake, kai ka zama Allah kenan. Kuma Allah ba zamowa ba ne, Allah zamowa ne? Ana zamowa Allah ne? To daga nan imanin mutane ke lalacewa fa. Daga nan in baka yi hankali ba, wallahi kafin ka samu imanin ka ya mike, wallahi yana da wahala, mutum ya halaka kenan. An fahimta? In ba haka ba, gashi abubuwa da yawa ana manzo Allah ana faɗa mana, manzo Allah na koya mana, ya koya mana, ya tafi, amma kuma mun zo muna samun wahala wajen fahimtar su. Saboda me? Saboda an kawo abubuwa da ba su da ma'ana. Yanzu duk abin da manzo Allah ke nuna mana na tsarkin zahiri, ashe sai kasa nuna mana abin da yake sarki da baɗini. To in manzo Allah ko ya koya mana, ya karantar da mu, ya sanar da mu, ina suke? Dan me wani zai zo ya kirkiro ya ce gashi shi shi ne ga abin da za a bi? Ainihin bata kenan fa. Manzon Allah kadai shine Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. An fahimta? To in ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi in sharɗi kenan, in ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi duk wanda zaka bi kai da shi duk kun bata kun halaka. Kai da shi duk kun bata kun halaka. An fahimta? To akwai masu bautata ba kuɗi, masu bautawa siyasa, masu bautawa mulki, masu bautawa komai komai ana bautata mishi. Saboda me? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa abdud dinari, ta'isa abdud dirhami, ta'isa Abdul khamisa, ta'isa Abdul khamila, ta'isa wantakasa wa idza shika falantakash. Tuba li'abdin akhidhin bi'anani farasihi fi sabilillah ash'asa ra'suhu mughbarratan qadamahu. In an sa shi gaba ya ce a tafi, in baya ma aka ce ya gadi ya ce shikenan a tafi. Amma har mutum ya zama yana bautata ma waɗannan abubuwa, shi kuma bautata ma waɗannan abubuwa fa yana ɗauko salo daban-daban a hankali a hankali, yana ɗauko salo a hankali a hankali, sai in an kama hannunka an nuna maka, sai wanda ya kware, sai wanda ya gani, sai wanda ya isa, sai wanda ya san me yaya ake a rikita wa mutane lissafi. Shekaru da suka wuce masu ɗimbin yawa, wani ya kosa cikin mulki, ya je karbo mulki, ya zo kaza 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 sabin gida aka yi ana jinjina masa, gwarzo ne a cikin tafiya. Ashe shi yana da manufarsa, shi yana da manufarsa, amma ba wanda ya sani. Yana shirya abin shi a hankali a hankali a hankali. Ashe ya shirya ne ya zo ya zama ɗagut ana bautata mishi. Dan ya zo ya zama ɗaguti ana bautata mishi. Wace hanya ya bi? Don ku da kuka girma ba za a ɗaukan ku ne ana yi, amma ba ku ake nema ba, ku da wahala a samu abin da ake so. Sai aka je nasire, duk nasire, makarantar nasire, sai a je a tara yara suna karatu, sai sun ji wahala, sun ji yunwa, sun yi komai da komai, sai a ce to yanzu gashi kuna jin yunwa, ku kira sunan Allah ku gani zai ba ku abinci. Su kira Allah, Allah, da turanci suke kira, suna ta ba abin da ce kun ga bai ba ku ba ku kira sunan Jesus, su kira Jesus, su kira har su gaji, to ku kira Muhammad, su kira har su gaji. To sai a ce to kun ga duk ba su ba ku ba ko ku kira ne. A lokacin an riga an saka halawa, biskit, duk kasa saman sil, wani na ciki, suna cewa wane shi taba sirin shi ga abinci ya zo musu. Wane ne Allah kenan? Wannan wanda ya gama wannan makarantar Wanda ya gama kaza da kaza, wanda in ya girma ba yadda za ka yi shi ga Allah shi, ba ka da yadda za ka yi da shi, don bai san shiri aka yi ba. Shi sa duk kana tafiya, duk musulmi ba shi da wata aqida sai aqida islamiyya. Aqida islamiyya, aqidan musulunci. Kasuwanci ne, siyasa ce, mulki ne, menene da menene, ilimi ne, har aka ga zuwa ce aqida kaza, ka ja layi wajen me ya kawo wannan, me ya kawo wannan. Musulmi kuma ya ce aqida kaza, aqida kaza, aqida kaza, wallahi akwai manufa a cikin rai. Tafiya za a yi ta yi, tafiya za a ta yi, ana so mutum na so ya zo ya mai da kanshi tagutu kenan, ana bautata mishi. Shi yasa duk inda ka je aqida in ba islamiyya ba ce ƙyale ta. Aqida islamiyya ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Amma duk wata aqida kaza, aqida kaza, aqida kaza, ƙyale shi kawai. Wallahi akwai manufa, ba za ka sani ba sai ka gama halaka. Ana fahimta? Akwai waɗanda akwai lokaci aya kuma ai muna buƙatar lokacin da kawon gari. Zahirin abin da kake gani din ba shi ake nufi ba, akwai abin da ake nufi ɓoye. Sai tafiya ta yi tafiya za ka ga abu ya zo ya bayyana. A lokacin kai ka gama halaka, waɗanda za Allah ya kiyaye, waɗanda za su halaka duk sun gama halaka, Allah ya kiyaye. An fahimta? Za ka ga mutane akan abin da suke so, wane yaƙin Badar suna yaki, suna jayayya, duk abin da suke so, duk abin da suke da shi za su amfani da ƙarfi da dabara da menene da gaskiya da rashin gaskiya da komai saboda su cimma burinsu. Wannan abin da suke buƙata fa sun same shi fa. Sun same shi. Duk wani wanda ke neman mulki bai samu ba, mai neman kuɗi bai samu ba, to me yasa kuma? Me ake nema banda Allah akwai dawwamamme? Banda Allah akwai dawwamamme? Da yana dawwama wa wani kai ka zo ka tarar? Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka. Ba haka ba ne ba? To abin da ya kamata a ta jan hankalin mutane kenan. Kun ga dai muna gama karatun muqaddiman Sunan Darimi, ƙarshe ɗin nan yadda kaga kitabu sunna na Abi Dawuda yayin amfani, haka wannan muqaddima ana gamawa kaga abubuwan da suke faruwa. Ba gani ba? Kaga abubuwan da suke faruwa, kaman malamin ya sani ne ya kawo mana su. Kaza ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, shikenan sai aka zo komai gashi ne yana fitowa fili. Shi yasa ba za ka yi karatu ba sai ka koyi ladabin karatu. In ba haka ba duk duniyan nan, jami'an duniyan nan da za ka je ka yi karatu ka karɓo certificate, wallahi za ka zama fitina ce a cikin rayuwa. Fitina za ka zama a cikin rayuwa. Amma sai ka koyi wanda suka karantar da kai. Duk jami'an duniya ana karatu ne don a yi mai a ci jarrabawa. Ka je ka ci jarrabawa, kai ma ka dawo, to shi kenan sai mai kuma kake jira? Kai ma kana son a san ka, kana son ka samu, kana son a ganka, kana son kaza da kaza da kaza da kaza. To shine sai kaga an zo kuma ana ne ana karo da juna. Wannan magana mun fare ta yafi shekara 20. Ya jama'a, wallahi waɗannan da kuke mun karanta wannan muqaddiman Darimi ya ce kada ka bari jayayya da ƴan bid'a ya zamo maka abin yi, saboda ya zamo maka bid'a su da suke ba zai rage ma komai ba, zai kara ma komai ba, kaza ka ba haka ya faɗa ba. Yace wallahi har rantsuwa nake, wallahi duk ran da ƴan tsarika suka zo suka ce sun daina ko sun daina jayayya, sai a dawo wa ahyanan ala Bakrin akhina idza ma lam najid illa akhana, wa ahyanan ala Bakrin akhina idza ma lam najid illa akhana. Tunda rayuwar ta zama jayayya ne da musu da fada, to wayanda ake da su sai suka yi shiru, fada sai ta gudu ta tafi.
Sai ya dawo ina? Sai ya dawo cikin kuku da kanku. Ya kai? Ina mana kai? Baya eh? Kana ma kai ba ka fahimtar Hausa sosai. Ba a neman bayani a wajenka. Ba ya abin yake kasancewa? Haka ne? Abin da suka ce kenan, wa ahyanan ala Bakrin akhina idza ma lam najid illa akhana. In muka saba tashin hankali da fada ba mu samu wanda za mu yi fada ba da shi ba, sai me? Sai mu zo muna cin kanmu. An fahimta? Abin da muke roƙon Allah madaukakin sarki, Allah mun roke ka don girman zatinka, yadda aka yi zaɓe aka gama lafiya, Allah ka sa zaɓen da zai zo sati mai zuwa ayi a gama lafiya. Allah duk wanda ke shirya tashin hankali da zub da jini, Allah ka wargaza niyyarsa, Allah kada ka bashi dama, Allah ka hana shi tasiri, Allah ka ba da lafiya da zama lafiya. Abinda lafiya da zama lafiya za ta bukaci na ci da sha da rufin asiri, Allah ka hore. Ya Allah madaukakin sarki, duk zubar da jinin da ake da Zamfara ne da ina ne da duk ƙasashen Najeriya, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah ka kare ma mutane lafiyarsu da dukiyarsu da arzikinsu. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Aiza bi lafiya.